Assalamu alaikum. Wannan ba ƙaramin magana ce ba. Kuma na gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tsammani 1970 ko 9 ne, ina aikin likita, na so in bar aikin likita in shiga siyasa. Sai muka yi takarda muka kai ma da ake kiranta Civil Service Commission. Muka ce muna so su ba mu hutu, ba za mu bar aiki ba. Mu je mu yi campaign. Idan mun ci, to za mu shiga siyasa, muna iya barin aiki. Tunda kaga kenan mun ci gaba da siyasa kenan. Sai suka ba mu amsa. Ai aikinmu ba za su yadda mu bar, wato muhimmancin aikinmu ya kai ba za su yadda ba mu bari mu ce za mu je mu yi siyasa. Sauran 'yan boko an ƙyale su, banda mu likitoci, sai a ce ko kuma mutanen banza ne. Wallahi ƙarya kuke musulmai. Daga baya gaba na baya sai kallon ƙeya. Ya za a ce in bar abin da nake da shi ina cin, in je in wani abin da ban tabbata ba? Kun ga akwai hankali? Da na bar aiki, na shiga PRP. Ba yadda ba a yi ba kada in shiga PRP, na ce ni ba tiwa in ce in shiga cikin ƙazanta. Wannan ba ilimi ne ba? Wa ya zaɓe ni? Na fito ina neman sanata Central na Kaduna. Ƙuri'a ɗaya na samu a Kaduna. Duk abin da nake wa'azi, su wane ne suka tsaye da Izala? Ba ni ba? Wa kai Izala Katsina? Wallahi tallahi da ba da ni ba, wallahi da ba a yi wa'azin Izala ba a Katsina. Sarkin Katsina ya san asalinmu. Aka ce wane ne? Aka ce akwai ɗan tsohuwar kasuwa. Ya ce ɗan tsohuwar kasuwa a je a yi wa'azi. Sai a ce wa mu banza ne. Ƙarya kuke yi wallahi. Kowa ya koma san asalin gidansu tukuna ya hito ya magana. Magana ta biyu, shin siyasa ba shi ne, wane ne sarkin siyasa in ba Allah ba? Shin ba shugabanci ne siyasa ba? Ya ce alastu bi rabbikum, muka ce mashi mi? Bala, yanzu ba bala ne ba. Ba haka ya ce mana ba? Farkon siyasa ba, tun muna cikin cikin Adama, tun ba a haihe mu ba, siyasa take. Sarkin siyasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya taɓa aiko manzo bai ci nasara ba, ko annabi? To me muke so, wani ilimi muke so a koya mana? Ilimin abin da za mu ce doubt, rashin tahqiqi, rashin imani, rashin khushu'u, rashin tawazu. Siyasa addini ce, ƙarya suke muku. Ƙarya suke muku, ba siyasa in ba addini ba. Kuma babban addinin siyasa wanda ya gina akan shi ne kai sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Me ake so a gwada mana? Kuma siyasa kalma ce ta Bani Isra'ila, ba Larabci ne ba. Sun ce sasu susuhum anbiya'una, anbiya'uhum, sai aka ba da labari. Shin wai menene a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a cikin Attaura yake ba? A gaya mana. Wane ne ya koya ma Annabi Musa alaihi salam siyasa in ba Shu'aibu ba? Wahayi ne? To gaskiya kafircin nan da muke ciki a zo a bayyana shi yau. Mun yi karatu, mun yi karatu, mun yi karatu. Duk wani littafi na siyasa na karanta shi. Ku fara da Abu Ya'la da Mawardi har zuwa ƙarshe. Waye ce hanya ta siyasa ta fi guda uku? Ko dai kai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi akan ishara. Na ce Abubakar Muhammadu Gumi ya fito ya yi siyasa, ya ce, "Ɗana, in na ce zan yi siyasa, malamai za su zage ni, musulmai za su zage ni, ba mai goyon bayana." Wallahi na gaya mashi haka. Yaushe ne na gaya mashi? An ɗauke shi an kai shi ofis ɗin Commissioner of Police na nan garin Kaduna. Ban san yadda aka yi ba, ko ya aka yi na ji labari.
Na je gida bashi nan, na tambaya ina malam, yana office ɗin Commissioner of Police. Wallahi nan na zo muka taka ƙasa da ni da shi daga office ɗin Commissioner of Police, muka je inda ake bada hannu, na muka samu mota muka shiga muka koma gidan shi. Me za a gwada mana? Matsoratan banza, matsoratan wofi. Ku fito mana. Da na fito ina neman shugabanci, wa ya tambaye ni? Ba a sani a Kaduna ba? Ba a sani tare da Abubakar Mahmudu Gumi ba? Wanda ke zuwa gidana ya ce idan bai gani ba hankalin shi na tashi. 'Yan uwana musulmi, wallahi kuna cikin muguwar wahala. Ku cire baƙin ciki da ƙeta da zagin mutane. Abin nan ido ne, gani ne. In rana ta fito shi ke da ba mai cewa ba ta fito ba, kuma kamanninta za a fiɗi. Mun so mu gyara addinin musulunci, kun ƙiya, kuma ba abada ba za mu shiga cikinku ba. An ce guda uku ne kurun hanya, ko dai kai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya akan ishara, ko kuma na Abubakar Muhammadu Gumi, ko kuma Abubakar Siddiq suka ba shi tsoro. Ya ce wallahi ba na jin tsoron Allah. In Allah ya tambaye ni me yasa na sa Umar ibn Khattab, zan ce shi ne akan ijtihadi na wanda ya fi kowa. Kai ijtihadi, ba ruwanka da wani mutum, ba ruwanka da wani mutum. Kai ijtihadi, ka tsaya akan ijtihadi naka. Na uku, ai abin da Umar ibn Khattab ya yi, ya ce duk suna da yawa, ya ce naku ne mutum shidda, ku je ku zaɓi shugaba a cikinku. Mu sai a ce jahili wanda bai san ma yadda ake tsarki ba, jahili bai san yadda ake tsarki ba, bai san komi ba, wai a ce wai shi ne zai je ya zaɓi shugaba. Na rubuta littafi, na ce a saya, kun ƙi saye ba. Jahilan banza. Siyasa, addini na tare da siyasa, daula da khalifanci. Na rubuta shi, na ce ba yadda za a yi a zauna. Kuma Turawa wajen suna su shidda sun ce ba shakka idan ba ku bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a Madina, ƙarya kuke, ba ku musulmai ne ba. A burge mu kurum, waye ce? Wallahi siyasa addini ce, kuma wallahi ba za ku shiga aljanna ba. Wallahi sai kun mai da siyasa akan siyasa. Allah shine shugaban siyasar mu, muka kuma yadda kuma ya koya mana. Assalamu alaikum.